Ɗaya shine daban. Muna tare da Zulqa'ada, wannan watan da muke ciki. Na biyu Zulhijja, na uku Al-Muharram. Kaga suna jere, watan 11, watan 12, watan 1, watan 7. Ok, mun taɓa yin wannan karatun. Yanzu muna tare da biyar biyar. To sai mu ce watan 11, watan 12, sai mu koma watan 1, sai watan nawa? In an yi haka da Larabci bakwai ke. Kaga duka yanzu da yatsu biyu ne, alhamdulillah, muka iya gane watanni masu alfarma. 10 sai mu ce 11, 12, sai mu koma haka 1, sai haka watan 7. To amma kamar yanzu haka ba ma jin wai muna cikin wata mai alfarma ba, kamar ba ma ji. Mana jikinmu baya gaya mana wai muna cikin wata mai alfarma. Mana wata da yake ya kamata in ƙara nutsuwa, ba nutsuwa kuma muke yi ba, wallahu musa. Watan da ya kamata mu yawaita azumi, to sai a hankali. Wanda yau ma Litinin wayansu bayan Allah sun yi, wayansu kuma da yawa ba ruwansu, wallahu musa. To mu ji wannan aya, mun sha karanta ta. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Daga cikin watanni 12 muna tare da watanni 4 masu alfarma. Minha arba'atun hurum. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayanin wannan arba'atun hurum, ya ce thalathun mutawaliyat, uku suna jere. Shine ce me? Zulqa'da, mana watan 11, Zulhijja watan 12, Al-Muharram watan 1, sai Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Da wayannan watanni huɗu mun fi jin watan Rajab ya fi zama wata mai alfarma sosai sosai. Alhali kuma ba shi ba ne mafi girman. Mafi girman suna cewa Al-Muharram. To shi ma dai ba ma jin komai a ki, sai dai kawai dan akwai Tasu'a yau da Ashura, wanda a Najeriyance za a ce a canja miya, alhamdulillah. Tunda ya haɗa da ci da sha, alhamdulillah. Rana ce ta juya bai. Juya bai, me ma'anar juya bai? Mana ka kama kazar ka ka yanka kai kaɗai, yau ka juya baya ka cinye yauwa. To za ka samu a ƙasar Hausa ana ba ma ranar himma sosai. Ba wai dan azumin ba, a dan daɗin da za a ci. To amma Allah ce minha arba'atun hurum zalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu. Allah ce ku sani, wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Ku sani lallai Allah yana tare da masu tsoron shi. Kaga yanzu me kama mu kenan? Mu samu tsoron Allah. Kuma lura da cewa a Zulqa'ada ɗaya daga cikin watannin aikin hajji. Kuma har yanzu target na aikin hajji shine in samu tsoron Allah. Shi ma wannan mun sha karanta shi. Ga ayoyi na kamar haka da duka za mu samu target ɗin shine in samu tsoron Allah. Na ɗaya, tun daga tafiya Allah yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu. Ku yi guziri.
Fa inna khayra zadi at-taqwa. Amma fiyayyen guziri shine na tsoron Allah. Wattaquni ya ulil albab. Kaga ko? Kenan a wannan lokacin babban abin da ya kamata in samu shine me? Tsoron Allah. A lokacin da kuma wallahu musta'an, wannan kaman baya gaban mu ba, wai mu ƙara tsoron Allah kaman ba shi ne yake gaban mu ba. Wallahu musta'an. Wannan misali na farko ke. Misali na biyu, aikin hajji. Wa atimmul hajja ko wal umrata lillah. Wannan dai kana sauran a nan kawai zaka haddace. Ya ka samu wasu yara sun fara haddace ayoyi. A season aikin hajji muna yawan karanta ta. To ka duba har zuwa ƙarshe, faman tamatta bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi, faman lam yajid, wanda bai samu ba, fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum, tilka asharatun kamila, dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al haram. Ce wattaqullah. Da Allah ya kawo dokoki ce wattaqullah. To me ake so mu samu kenan? Taqwa. Wattaqullah wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Idan an zo ranakun 13, 14, 15 Disamba, واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه. Sai liman ittaqa. In ka gaggauta cikin kwanaki biyu babu laifi. Kai jifa cikin kwanaki biyu, mana kai jifa ranar 11 da 12 babu laifi. Wanda ya jinkirta kuma ya sake jifa ranar 11, 12, 13, ya jinkirta kenan, shi ma babu laifi. Amma duka Allah ya ce limanittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah. Sai ce wattaqullah, wattaqullah wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Sai kuma oke, mun wuce na yanka kenan ko? Wanda ya tamattu'i zai yi mai yanka, ma'ana wanda ya fara umara ya ƙare. Kuma muka ce ayyukan umara duka ba su wuce yatsu biyar ba. Za ka yi harama da umara daga miƙati, labbaik Allahumma umara, sai ka fara talbiya. Na biyu, ka iso garin Makka, sai ka yi ɗawafi, ɗawaful umra. Na uku, sai yi raka'a biyu, raka'a biyu bayan maqamu Ibrahim. Na huɗu fa, sai yi sa'ayi, tafiya tsakanin Safa da Marwa. Na biyar fa, sai yi saisaye ko aski. Na gama umara ke. Kaga umara cikin step nawa? Maybe za ka iya cewa step uku ma kawai. Maybe za ka iya barin shi filla filla biyar, abu biyar. Zan yi ihram, zan yi harama, in yi talbiya. Na shigo garin Makka, zan yi ɗawafi na umara, rukuni, sai raka'a biyu, sai sa'ayi, sai aski. To na so zan iya mai da shi step uku kawai gaba ɗaya. Step uku, umara ta gaba ɗaya step uku. Zan yi harama da talbiya, ok, sai mu haɗa shi ke. Na biyu, sai yi ɗawafi da raka'a biyu na ɗawafi, kaga biyu ke. Sai in je in yi sa'ayi, sai in yi aski, shi ke. An gama ke. Maimaita shi. Na ɗaya, zan yi harama, sai in yi mai talbiya. Mun shigo garin Makka. Na biyu, sai in yi ɗawafi, sai in yi raka'a biyu bayan maqamu Ibrahim. Step na uku, zan yi sa'ayi, sai in yi aski. To kaga kai wannan ka yi aski, mana za ka jira a Makka kenan zuwa ranar 8 ga wata. To sai ka sake haraman aikin haji kuma ke. To shine faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Ka ba da abin da ya sawwaka na hadaya.
Allah yana so ya nuna ni wane ne a wurin shi, kai ma Alhaji kai wane ne? Sai ce ba da abin da ya sawwaka. Yani shin kana da karamci ko marowaci ne? To yawanci Allahu musta'an, yawanci to baran faɗa ba dai, amma yawanci dai ba mu da karamci. Amma ka duba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aikin haji, raƙumi 100 sallallahu alaihi wasallam, raƙumi 100, raƙumi 100. Amma kaga ni maybe in yanzu na je aikin haji, me zan iya yankawa? Zan iya yanka fiye da rago ɗaya ne? Mafi yawancin alhazai ba sa wuce rago ɗaya. Rago ɗaya ma da nguguni. Kai, ragon Makka nan yayi tsada. Kai, mu da Najeriya ne za mu same shi ƙasa da haka. To yanzu tamattu'i in kai haraman aikin haji kuma ranar 8 za a tafi Mina, ranar 9 za a tafi Arafa, daga Arafa a dawo Muzdalifa, daga Muzdalifa a tafi Mina dan jifa, sai kuma me yanka, sai kuma me aski, sai kuma me a tafi Makka dan tawaful ifada, sai raka'a biyu, sai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To sai mu koma Mina ranar 11, 12, 13 jifa. Don kai irin wannan aikin shine za a ce ka yi tamattu'i, za ka yi yanka ke. Ko kai kirani ka haɗa umararka da aikin hajjinka. Mene umara da aikin hajji a haɗe? To shi ma sai ka yi yanka. To wajen yankan me Allah yake so ne? Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum, at-taqwa minkum. Ji at-taqwa Allah yake buƙata daga gurin mu. To kwanan nan muka gama azumi. Menene babban makasudin azumin nan? Shine dai mu sake samun wannan sinadari na takawa. Mun ta karanta ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ce a to Allah ya rufe ayoyin azumi har yanzu da wannan dai, kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. A'a, to dukkan ibadu maqsudun shine mu samu takawa. To ma na ga kaman hanyar tana dan mana wahala. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Shine muka ce ga wasu bisharat allati bashara Allah ta'ala biha almuttaqina fil Qur'an. Idan photocopy bashi da yawa. Albisharatu allati bashara Allah ta'ala biha almuttaqina fil Qur'an. Bisharori da Allah ya mama masu tsoron shi a Qur'ani. Kuke malam yayi ƙoƙarin ya kawo mana bisharori kaman guda 30, bishara 30. A karkaita can kuma ya kare gaba ɗaya. Bisharori 30. Al'ula albisharatu allati bashara Allah ta'ala biha almuttaqina fil Qur'an. Ya rage ji tsoron shi, in ka ji tsoron Allah ga bisharori nan daban-daban. Al'ula al-bushra bil karamati, al-bushra bil karamati. Mana Allah yana maka bishara da karamomi, shine wajen waliyai. Wai kai ji karama to wali ne kai ke. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra. Babban bishara ce. To kage sai ya rage in ji tsoron Allah, sai Allah ya bani karamomi. الثانية البشرى بالعون والنصرة.
Kaga na bautata wa Allah, na samu tsoron Allah, ko na tafi aikin hajji, ko na yi azumi, duka dai, ko na bi Qur'ani, shi ma zai kai ni tsoron Allah, ko na roƙi Allah ma. Kamar a sallar magariba mun je Allahumma, akwai wani addu'a da aka yi na tsoron Allah. Aha, wace addu'a ce? Ba shi ba ne, ba shi ba ne. Aha, Suleiman, wace addu'a kenan? Wace addu'a? Akwai wata addu'a da aka yi na tsoron Allah. Ko ba yau ba ne? A kai ka ji addu'a? Ba shi kamar bai karanta wannan addu'an ba. Allahumma inni as'aluka, Allahumma inna nas'aluka al-huda. An karanta ta ko? Ko ba ya karanta ta? Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Tuqa, ya Allah ka ba mu tsoronka. To, aiki ne jikake fa. In Allah ya baka tsoron shi to shikenan. Bishara ta biyu, al-bushra bil auni wan nusra. Allah zai baka bishara, Allah zai taimaka maka, Allah zai baka nasara. Shine Allah ce inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Baka da makami amma Allah yana tare da kai. Ya zo da makamin shi kuma sai Allah ya yaƙe shi, shikenan. Inna Allaha ma'al ladina taqaw na biyu ke. As-salisa, mutu tsoron Allah, al-bushra bil ilmi wal hikma. Sai Allah ya maka bishara da ilimi da hikima. Domin Allah mai girma ɗaukaka ce in ya ayyuhal ladina amanu, okay, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Allah zai sanya muku tantancewa, Allah zai ba ku basira. Arrabi'a, al-bushra bi kafarati dhunub. Okay, in ka ji tsoron Allah, Allah yana maka bishara zai kankare maka zunubanka. Wa ta'zimil muttaqi bi ta'zimi ajrihi. Kuma Allah zai girmama wanda ya ji tsoron shi ta hanyar girmama maka ladanka. Ladanka sai ya zama yaya? Da yawa. Kaga inda kuɗi ne aka ce zai zama da yawa, wallahi da mun nutsu sosai. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi, sai ce ne wa yu'zim lahu ajra. Amma da ce wa yu'zim lahu mala, ai da kaga ƙoƙari. Duk wanda ji tsoron Allah, Allah zai kankare mai kurakuran shi, sannan kuma Allah ya girmama mai kuɗin shi. Dalolinka su yi yawa, dala biliyan kaza, alhamdulillah. Da kaga ƙoƙari, da kaga bin dokokin Allah. To amma tun da ya ce wa yu'zim lahu ajra, ba lalle ba, sai wanda Allah ya dace. Wallahu musta'an. Mu dinga da yin roƙon Allah tawfiki, dace, kuma mu dinga roƙon Allah ya ba mu tsoron shi. In Allah ya baka shi ke ka shiga layin muttaqi. In Allah bai baka ba kuma duk yanda ka so ba za ka shiga ba. Al-khamisa, bishara ta biyar, at-tawfiqu lil ilmi. Sai Allah ya datar da kai ya baka ilimi. Amma ilimin da ake nufi a nan ba wai ilimi mai yawa ba. Ilimin na haddace kaza da kaza, littafi kaza da kaza, na haddace kira'o'i kaza, ba shi ba, ba shi ba. Shi manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka. Okay, mun karanta wannan addu'ar da yara. Allahumma inni as'aluka ilman. Kan karanta mana addu'ar.
اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.
Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba. Wa kaga nafi'an, nafi'an mai amfani. Yani ko kaɗan ne amma ya zama mai amfani, alhamdulillah. Ba sai ilimin lalle yana da yawa. A ni professor ne.
Kai associate prof ne, kai daktawa ne, she shek ne wane. A ba lalle sai ka kai sheka-shekai ba. Ilimi dan takaitacce amma zai baka jagora, yi na yi, bari na bari. Zuciyar kubutacciya, lisanan sadiqa, alhamdulillah, alhamdulillah. Ilimi mai amfani ke. To Allah ce wattaqullah wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Al-aya min surati al-baqara. Kaga kenan takawa zai kai ni zuwa ga ilimi mai amfani. Ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari min ilmin la yanfa. Ya Allah, ka tsare daga ilimin da ba shi da amfani. Kamar irin ilimin da muke nema yanzu ke. Mafi yawanci wallahu Musa ilimin da ya kawai na certificate, yau me zan yi kawai a bani certificate shi kenan. Kawai dai certificate, alhamdulillah. Ilimi ba certificate ba ma bashi kima. Amma in ka ce akwai certificate sai ka ga ana girmama shi. To yanzu da certificate zaka tafi gurin Allah? Ni yanzu da certificate ɗina zan tafi gurin Allah? Ce a'a, da takawa zan tafi. Inna akramakum indallahi atqakum. Da takawa zan tafi. In na tafi kan sirati kafin mu zo, okay, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw. Shikenan. In an je gaban Allah ma masu takawa su ne wanda la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shikenan. Su kaɗai ne Allah zai musu jagoranci zuwa ƙofar aljanna. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Kaga takawa ita ce za ta kasance tare da ni ba certificate. To yanzu ina da certificate, okay, birth certificate. Oh, wai birth certificate. To death ma, death certificate. Ha, yanzu an haife ni an bani certificate. Na mutu ma sai ku buƙaci me? Musamman ƴan uwana ko iyalaina, in ni ma'aikacin gwamnati ne, sai su buƙaci me? Death certificate. Saboda me? Yanzu death certificate zai tsina namu wani abu a gurin Allah ne? Su a gurinsu ba, a gurin Allah zai sa Allah ya gafarta mun ne? Amma dai akwai fa'ida a duniya ko? Me fa'idar da za su samu? Kuɗi, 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 kuɗi. Okay. To amma certificate na tsoron Allah fa, a shi ne zai maka jagora har aljanna. To shi wannan duniyar certificate mun dai ya zama dai annoba kawai. Kowa ya taso dai certificate. To ka tafi da certificate ɗin gurin Allah ba. To ma kaga shi makarancin Qur'ani mafi yawanci kuma ba a bashi certificate. Eh, a karatu irin na da ke. Amma ko yanzu ma an yi karatun Qur'ani me ake buƙata? Certificate. To ma asalin magabata na da su ba ruwan su da certificate. To amma kaga zai tafi da shi har gurin Allah. Sai ta ɗaukaka mai daraja, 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 daraja. To ayar da zaka karanta ta ƙarshe, to iya darajar ka kenan. To ke kaga certificate din ya bi shi har lahira ke. Kamar irin yanzu kawai certificate, certificate, boko, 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 boko. Ka duba da muke ba boko muhimmanci. Abin ya wuce iyaka ba. Za ga yara suna fita kamar arna daga nan ba. Za ka ga yarinya ta ɗan kai haka ba. To amma da ɗan kwali? Ba ɗan kwali ba. Da skirt ba. Ce a ɗan skirt ba, ɗan ƙarami. Kuma ba sa dawa sai irin ƙarfe 5 ba. A can sun yi sallan azahar ne? A'a, la'asar fa babu fa. To dole za ka ga yaran irin yaran kamar ba ruwansu ma da masallaci ba. In maza ne ba ruwansu da masallaci. Za ka ga yaro ana kiran sallah shi kuma zai tafi aika. Ce a to kaga baban shi wallahu Musa. In za su zo su yi baram-baram da baban ki. Ce kai baba ka cuce ni fa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda bai sa shi a hanyar me. Kuma za ka ga yaron da yake tafiya makarantar nasu ta can ba komai a kan shi. Ɗan wancan hutun na ɗan gwada yara a nan. Ce a ku yara ku zo mu ɗan yi karatun hadisi. To a cikin karatun sai ɗan da jeho musu.
Ɗan alphabet A B C D. Kai ko ya za a yi spelling ɗin ka? Kai ɗan nursery, ɗan nursery 1, ɗan nursery 2. Ya za a yi spelling ka? Sai ka ga wanda yake tafiya makarantar su ɗin can ba komai a kan shi, komai komai. Ko kuna so a ɗauka? Maybe in ɗauka wani lokaci a ɗauka sai a samu kwa group don ku gaskata shi. Komai babu a kan. Kamar su ne kuma iyayen me har cikin cikinsu ba suke zuwa ba, ciki ciki ba. In an ce an fara an fara. To in Allah bai kiyaye ba fit sai ka ji an. To shi certificate ɗin ba da shi zan tafi gurin Allah ba. Certificate na me? Tsoron Allah. Ce wai ni na da PhD, kana da waye, kana da master degree, duk wannan shirme ne a gurin Allah. To. Al-khamisa at-tawfiqu lil ilm. Allah sai datar da kai ilimi mai nagarta. Kuma ko mun san suwa za a fara babbakawa ne, Allahu musamman. Allah ya sa ba mu ciki. Daga ciki akwai mai ilimi, amma mai ilimin riya. Akwai Alhaji, babban Alhaji, duk kuɗin da ake ciyarwa da ma bai yi dan Allah ba. Akwai mujahidi wanda an kashe shi wajen jihadi, to amma shi ma duk dai riya riya. To kaga ilimi ya zama mai amfani. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya rasu ayyukan shi gaba ɗaya sun dakata sai dai abubuwa uku. Na ɗaya fa sadaqatin jariya. Yanzu kamar masallacin da muke ci, alhamdulillah, ce sadaka jariya. Gashi yanzu alhamdulillah yana samu, yana samu, yana samu, alhamdulillah. Da masallatai daban-daban da za ka samu wannan wai sadaka ce jariya. Maybe mutumin yanzu baya nan, amma kuma sallar ana yi, karatun ana yi. Sadakatin jariya. Sadaka jariya tana da ma'ana da yawa. Gidan marayu ne, alhamdulillah. Ce gida, an gina musu gidaje, gidan zaurawa, gidan fakirai, gidan miskinai. A ce duk wanda ba shi da kuɗin haya an tabbata fakiri ne, to zo ka yanki fom cika, ga ɗaki an baka fi sabilillahi. A nan Jos muna da irin shi kuwa? To, sai dai ɗaiɗaiku suna yin wannan, ɗaiɗaiku, ɗaiɗaiku. To amma haka wai a ce ga gidan miskinai ku zo ku zauna, to yana ɗan wahala. Ko rijiya ko bohol ka samu ka gina, ya zama mutane suna samun ruwa. Mafificiyar sadaka, ko baka nan a raye to nan zai dinga kai maka. Sai kaga mu mu roki Allah, Allah ya ba mu bohol. Yanzu wannan da ake mana pumping, kalas. Kowa ma yana buƙatar Allah ya bashi ya tona mu. Ko za mu jira sai wani ya samu shi sai ya turo mana. A tsaya na ta je ka ka dawo, je ka ka dawo. Kuma ga mutanenmu da san kai, san kai da san BA, BA, NZA. In dai mutanenmu ne, alhamdulillah. Za a ce ga abun mutane shi kuma sai ka samu wancan ya yanka, wancan ya yanka, wancan. To a bari a amfana gaba ɗaya mai. Bahaushe la haula wala quwwata illa billah. Na biyar ke ilimi mai amfani, da Allah ba ilimi mai yawa. Na shida, in ka ji tsoron Allah, okay, al-bushra bil maghfira. Allah sai maka bishara da gafara. Kaji Allah ce wattaqullah inna Allah ghafurur rahim. Wattaqullah, to ina alaƙar inna Allah ghafurur rahim? Ah, ka ji tsoron Allah sai Allah ya gafarta maka ke. As-sabi'a, abu na bakwai, in mun ji tsoron Allah, al-yusru was-suhulatu fil amr, sauƙi a cikin al'amuranka. Kuma wallahi yanzu in ka lura abubuwan da caɓe mana suke. Yanzu ka ɗauki abu ɗaya, man fetur kawai, man fetur. Yanzu kafin Baba Buhari ya sauka, nawa ne lita NNPC? 190 da bata kai 200 ba, bata kai 200 ba, 197 kenan.
Amma irin su Shafa, irin wannan suna sai da shi 220. Na yi makin wannan, muna kan hanyar Niger, 197. Eh, su a gurin shi ne 220 ke. To har baba ya sauka dai man yana haka ko? Baban Daura ke. Da baban Lagos ya hauka. Yanzu dai ka tuntuɓi man yana kan nawa, duk da cewa dai akwai abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya ko can can Hormuz ne ko wane ne. Mai da ya kai yanzu 1,300. Maybe wasu suna ɗan sauke ₦10, 1,290. To don Allah ka duba. Yanzu na Baba Buhari 200 da, kaga yanzu an ninka shi ya kai so nawa? Eh, ya fi so biyar ke. Eh, so shida. Biyar ɗin ke. Tun da wannan ɗin yana nan. Yanzu ya ninka so biyar. Yanzu da sauƙi muke samu ne ko wahala ne? Ana da shiga wani yanayi ne. Ka duba. A bakin titi na ga wani ya zo ya sayi gwangwamin gari. Ƙarfe 9 fa. Gwangwamin gari. Gwangwami dai na milik haka. Sai kuma a bashi mai ƙwayan magi guda ɗaya. Ko kuma da neman magana sai kawo ATM. Wai a cire. Duka kuɗin nawa ne? ₦100 fa. Ni na gurin yake bayarwa ba an bani labari. ₦100 kuma cire ATM. Sai na ce mai sayar da gari bari ni za a cire a nawa. Inda ne na ɗan yi siyayya ya fi 100, kamar 1,000 da ko dubu yawa, cire a nawa. Sai nake tambayan shi washe gari, na ga wani mutum ya zo ya sayi gari gwangwami ɗaya kuma da daddare da ƙwayan magi guda ɗaya. Sai ce a kusan mutum uku suke irin wannan, da daddare za su zo su sayi gwangwamin gari. Ce okay. Okay, kaga muna cikin yalwa kenan ko? Ko ana cikin hardship. Tsanani kenan wanda zai sayi gwangwamin gari da daddare ƙarfe 9, me zai yi da shi kenan? Kai Muhammad, me zai yi da shi kenan? Okay, ga damurki. To kaga da daddare a ce dai mutum ya ci ga damurki. Daɗi ne ake ci ko? Ta, wallahu musta'an. To rayuwar tana daɗa shiga ne tsanani ne. To amma ka ji tsoron Allah, ka kwantar da hankalinka. Man fetur ko ya kai ₦5,000 5,000, halas, sai ka same shi da sauƙi. Ko ya kai 5,000 5,000 ko 10,000 10,000 ne, kar ma Allah ya kai mu lokacin. Za ka samu Allah zai baka abin da za ka siya. To amma ta yaya ka ji tsoron Allah? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi. Kaga min amrihi, shi wanda zai ji tsoron Allah. Kaga na so in ji tsoron Allah, in na so kar ji. Shikenan. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kaga ko dan wannan ma ya kamata mu ji tsoron Allah. Okay, Allah ya sauƙaƙe maka. Daidai gwargwado ka je kana dai rufin cikin rufin asiri, alhamdulillah. Wannan abu na bakwai ke. Bishara ta takwas, al-khuruju min al-ghammi wal mihna. Allah zai fitar da kai daga damuwa da kake ciki, damuwa da kuma wani jarabawa, ibtila'i. Ai za ka ga mutane da dama suna shiga ibtila'i. Don ka ji tsoron Allah, kai sai Allah ya fitar da kai. Yanzu a social media ana ta maganan 'yan kasuwan farar gada da aka zo aka kama su. Kuma aka ji statement ɗin da yi, a su har an yi sallar isha ma tare da wasu su, kuma sai a ce wasu suka kai attack. Yanzu ina mafita kenan? Kawai ka koma ga Allah shi ke. Ka koma ga Allah. Don Allah ya jarabta bawa, mafitan shine ta ina? Tsoron Allah. Kaga yanzu na ta tara tsoron Allah, in ta tara shi, to ina shiga wani yanayi sai a binciko reserve ɗina na tsoron Allah. Sai a wannan ya ji tsoron Allah guri kaza guri kaza, ku ba shi mafita kawai. Fik sai ka ji ku sake shi. Amma fa ina da tsoron Allah fa.
Kuma matsalar tamu mu muna nuna cewa kai kai, wai shi ustazu kawai shine mai tsoron Allah. Kai ba ustazu ba, kai ba ruwanka. Irin zuwa karatun nan ai ba lallai shi ba ruwan shi. To ai kaga wannan ba ruwanka ko? In ka shiga damuwa ba ruwanka ko? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ba ruwanka ko? A da ruwanka mana, da ruwanka sosai. Kai ma kana buƙatar mafita. To me yasa ba za mu ji tsoron Allah ba? Kuma banda wannan na tara shine ce rizqun wasi' bi amnin wa fara, arziki alhamdulillah. Sai ce wa yarzuquhu, wa yarzuquhu. Anan sai ce yarzuquhu, arziki, bai ce malam ba, bai ce kuɗi ba. Oke, mu bambance arziki da kuma kuɗi. Da na ga wani bakin mutum a nan Facebook a can Makka kenan fa, ina ga da yawa kun gan shi. Ya Allah, fulus, shi fulus kawai yake cewa, fulus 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 fulus. Eh, wani ɗan Pakistan kai aljanna ce, kai an gama da aljanna, wai fulus kawai. Kuma Allah ya jarabta shi, sai kuma daga ba Allah ya bashi. To kaga shi kuɗi ana ce mai mal, amma arziki yawa imani arziki ne, ba ko Allah ke bawa. Tsoron Allah arziki ne, ikhlasi arziki ne, zikiri ambatan Allah ma arziki ne, kai ka zauna ma ka yi bautan Allah ma arziki ne babba. Ga arziki nan face-face, nutsuwa arziki ne. Haka ga wani Allah bai bashi nutsuwa ba, ma haka ga wani alhamdulillah yana nisi alhamdulillah. To wannan shine arziki. Sai Allah ya azurta ka ta yadda ba ka tsammani. Kaga kuɗi ya shigo cikin nan. Kaga ma muna son kuɗin kenan, mu ji tsoron Allah. Sai kaga alhamdulillah Allah yana baka daidai dai gwargwado. Abinda Allah ya ce zan sami, sai abinda zan samu sai na same shi ke. To amma ta tsoron Allah zan fi samu sosai. Na goma, annajatu min al'azabi wal uquba. Allah zai tseratar da kai daga azaba, daga uquba. Oke, summa nunajji alladhina taqaw, musamman akan sirati bake. Ai tsoron Allah yayi fa, kuma kowa sai ya bi, sai na bi, sai ka bi. To yanzu me zai taimaka min ƙetare ne? Wallahi tsoron Allah. Ba ka tsoron Allah fa wallahi abin is not easy. Ba na tsoron Allah is not easy. Ka duba siratin ya fi takobi kaifi, kuma ya fi gashin kai tsiranta. Duk wani training ɗinka, mai training ɗinka zai baka wurin? Babu ba, babu. To kawai mu ji tsoron Allah da izinin Allah. Fit wani kaman gifta ido, wani kaman walƙiya, fit ya wuce sai aljanna. Wannan goma ke maimaita guda goma. Na farko albushra bil karamat, na biyu albushra bil auni wan nusra, bishara da taimakon Allah. In ka ji tsoron Allah to Allah yana tare da kai. Na uku albushra bil ilmi wal hikma. Na huɗu albushra bi kaffarati dhunub, bi kaffarati dhunub. Allah zai kankare maka kurakuranka, sannan kuma bayan ya kankare, oke wannan za mu zo mu raba shi, sai ya ba mu guda biyu ne a nan. Allah zai kankare maka kurakuranka, sannan kuma Allah zai girmama maka ladanka. In muka duba zuwa feji na gaba 25 ya tsaya ko? To da muka sai ku duba sama kuma gefen dama sai ce 27. 27. To ina na 26 kenan? Yau to a daga nan muka raba zai ba mu 30 ɗin ke. Mana Allah zai kankare maka kurakure, kaga wannan yana zaman kai shi. Sai kuma me? Allah zai girmama maka ladanka. Na biyar at-tawfiqu lil ilm. Na shida al-bushra bil maghfira. A can ya ce bi kaffarati dhunubi. Okay, zunubanka yukaffir anhu sayyi'atihi. Mu duba bambancin. Okay, rabbana faghfir lana dhunubana Wa kaffir anna sayyi'atina. Kaga gafara tana tafiya da manya-manyan zunubai ke, amma kaffir anna sayyi'atina ƙanana ƙanana. To duka tsoron Allah yana dilin ma da kuma wanne ne. Albushra bil maghfira. Kuma kana samun gafaran Allah shikenan fa. An gama maka clearance na aljanna ke. Amma mu muna ɗaukan shi maino maino. Yadda zaka gane shine muka je makabarta. Idan asalin salafiya ne su ba su da dogon addu'a a makabarta ba. A ce jama'a istaghfiru li akhikum wa salu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yus'al. Yadda manzon Allah yake yi ke. Kai in kana Makka Madina ma ba wanda zai ce ma komai ba. Ba wanda zai ce ma komai. Su sun gane kawai ana gamawa sai kowa ya fuskanci alƙibla. Kai addu'ar da za ka yi shi kenan tafi kawai. Ba wani dogon wa'azi ko wani tunatarwa. Su sun san ma me suke. Mu ne a nan ba mu gama sanin ma me muke. To kaga in dan salafiya ne zai ce me? Istaghfiru li akhikum wa salu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. To kaga mu sai mu ce me? Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu. To wannan dan salafiya ke. Na biyu, idan dan izala ne ba, dan izala fa na Jos misali, shi kuma sai a ce yaya? Eh, sai a ce malam bismillah. Ce bismillah me? Sai malam an taba mana wa'azi mana. Eh, sai a samu mai wa'azi na ɗaya, ko ba ka suke ba ne? Ko akwai mujamala ne a cikin al'amari? Ko ba ka ba ne suke? Mai wa'azi na ɗaya? Kamar wata janaza da muka je wannan satin, mai wa'azi na ɗaya, wa'azi na biyu, sai ka ce ana neman Dr. Nazifi shi ma ya ƙara, mai wa'azi na uku kenan. Haka ne, haka ne, haka suke. Musamman an haɗu malamai da ustazai, to sai a ce to ga shugaban majalisar malamai shine na huɗu, shine zai kammala. Kamar ita ma wata janaza da muka je sabon makabarta. To in ɗan ɗariƙa ne fa, ina ɗaukan kuhot ne daban-daban. In ɗan ɗariƙa ne ya lace ya usallu ala nabiyil karim, sai ya ce kuma me? 11, ya ce me kuma? Da lala a karanta kul wallahu kafa 11 ga walidanmu da walidan walidanmu. Yanzu shi ko an ce Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu, bai gamsu ba. Ko suna gamsuwa ne? Ba muna zuwa din sai ya zama ƙungiyoyin daban-daban. In mu mun yi namu, eh, ka ce to malam bismillah, su kuma sai su hukunna su gewaye kabarin, sai su tattaɓa kabarin. Maybe musamman 'ya'yan sai su sa hannunsu akan kabarin, ce kul wallahu kafa 11 dai, alam nashara kafa 11 dai, kowace da bismillah. Inna aina kafa 11, Allah ya shayar da shi alkautara. Kaga su yadda suke nasu ke. To kowanne dai da irin nasu. To amma dai babban shine in Allah ya gafarta mun, abin da muke ganin ba komai din ba shine kuma komai. Qila dukhulil janna, qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi, bima ghafara li. Kawai gafaran nan shine tikiti. To yanzu in ka samu tsoron Allah, Allah zai gafarta maka. As-sabi'a al-yusru was-suhulatu fil amr. Okay, zaka samu saukin al'amari. Kuma ka gwada ka gani, wallahi sai kaga Allah yana kawo maka abu da sauƙi. As-samina al-khuruj min al-ghammi wal mihna. Sai kaga Allah yana fitar da kai daga damuwoyi. Ga damuwa dai life, amma sai ka zo ka kaushi. At-tasi'a rizqun wasi' bi amnin wa faragh. Arziki alhamdulillah. Al'ashira an-najatu min al'adabi wal 'uquba. Wannan goma farko ke. Mana ya ga mana abubuwa 30 fa. To na 11, al-fawzu bil murad. Yau za ka rabauta da abin da kake nema. Abin nema zai samu da izinin Allah. Amma ban na ji tsoron Allah fa. Wa yunajji Allahu alladhina taqaw bi mafazatihim, da kuma inna lil muttaqina mafaza. Kaga al-fawz bil murad, abin da kake nema sai ka same shi, alhamdulillah.
Abu na 12, at-tawfiq wal isma. Sai kaga Allah ya datar da kai, kuma Allah mai girma ɗaukaka ya baka kariya daga saban shi daidai gwargwado. Eh, Allah mai girma ɗaukaka ya ce laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib ila qawli Allah ta'ala ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. An datar da su, sun dace. To kaga mu samu tsoron Allah sai mu samu dace. Na 13, ash-shahadatu lahum bis-sidqi. Shi ne shi ulaika alladhina sadaqu, yani fi imanihim, wa ulaika humul muttaqun. Kaga Allah ya musu shaida ce su ne masu gaskiya. Arrabi'ata ashara, na 14, al-bisharatul karamati wal akramiyya. Okay, ina masu capacity, ina yan capacity? Capacitated Alaramma, capacitated mai wa'azi, capacitated Alhaji. Ah, inna akramakum, fa kar mance da wannan. Inda Allahi atqakum, wanda ya fi daraja gurin Allah shi ne wanda ya fi tsoron shi kawai. Da ma kaga mu yanzu capacity mu shine kawai in na fi ka iya ɗaukan hoto shike, wai wayata ta fi taka kyamara shike, wai capacity ke. Ko an ji an wanke mun hulata tana kyalli da ta fi taka shike wai capacity fa. Inna akramakum inda Allahi atqakum. To yi ƙoƙarin fi ku tsoron Allah shike. Yanzu ko ka fi ni kuɗi kuɗi a duniya, wannan ba wani abu ba ne. In yi ƙoƙari kawai fi ka tsoron Allah shi. An gane? Ko ka fi ni motoci, ka fi gidanka ya fi nawa, wannan normal da alhamdulillah. Kawai in yi ƙoƙarin fi ku tsoron Allah shi ke. An gane wannan hanyar? Inna akramakum inda Allahi atqakum shike. Shine ce bisharatul karamati wal akramiyya. Ba na ce akramaka Allah ba. Yanzu ko ta za a yi ce akramaka Allah. Ina ma nan akramaka Allah? Ba ana ce akrami. Me akrami? Ma'ana mai daraja ke. Akramaka Allah. Oke, gafarta malam. Oke, wannan da ya turo ta jiya ke. Ce assalamu alaikum, gafarta malam, ga lambar mewa, gafarta malam. Me Bahaushe yake nufi da gafarta malam? Allah gafarta wa malam, Allah gafarta. To malam shi bawan Allah ne, alhamdulillah. Liman gatan kowa, gatan gawa, alhamdulillah. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Ya kamata in sa wannan aya gabata. Ta yaya zan fi mutane da yawa ne? In fi su ta hanyar tsoron Allah. Alkhamisata ashara, abu na 15 daga cikin falalolin tsoron Allah. Bisharatul muhib, bishara na mai ƙauna, Allah zai ƙaunace ka. Bala man Aufa bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqi. Allah yana son masu tsoron shi. Oke, akan wannan mun ta darasi tare da wannan. Oke, akwai wanda Allah yake son su kuma. Banda takawa akwai sabuwa da in na bi su su ma Allah zai kaunace ni. Amma inna Allah yuhibbu tawwabina ɗaya wa yuhibbu mutatahhirina. In yawaita me tuba, in yawaita tuba, in yawaita tsarkaka, in kasance da ihsani, in zan yi ibada in yi da kyau, in yi da kyau. Wa asinu inna Allah yuhibbul muhsinin. In kasance mabiyin sunna. Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah zai kaunace ku. To ji tsoron Allah, Allah zai kaunace ni. In dogaro ga Allah. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Kaga shi yake wannan yana da yan uwa da yawa. Na 15 ke. In kasance mai adalci, Allah zai kaunace ni. Wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin.
To sannan kuma daga cikin wanda Allah mai girma ɗaukaka yake ƙaunansu, la taqum fihi abada la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Mutahhirin ya fi mutatahhirina. Don kasance mai tawazu, alhamdulillah, sai Allah ya kaunace. Ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minin. Yau suna kaskantar da kansu ga mu'minai, amma suna nuna buwaya ga kafirai. To mu kasance tare da irin wayannan ne. Sannan ga na 10 su ne mujahidi. Babban jihadi shine yaƙi son zuciyata. Babba babba ke. To na yaƙi son zuciyata khalas. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. To wannan darasin shi ma mun yi shi. Okay, ina da shi a rubuce kusan abu 30 shi ma. Alhamdulillah. 30 me zan yi Allah ya kaunace ni ne? Kaga maybe in na sa hankali akan abin da na karanta maka sai ka ga na riga ka ba. In kuma kai Allah ya datar ka fi ni sa hankali akan aiki da yawwa sai ka ga ka riga ni ba. To wannan abun abu da kai amma na bar shi can baya ba. Ce kai kai. To dace ne dai dace. Yanzu abu na 15 muka ji tsoron Allah, Allah zai mana me? Zai kaunace mu. Kuma Allah yana ƙaunar ka, zai shela sa, zai kira Jibril, mala'ika Jibril. Ya ce ina ƙaunan wani ka ƙaunace shi. Sai ƙaunace ka kuma sai shela a sama gaba ɗaya. Inna Allah yuhibbu fulanan. Allah yana son wani ku ƙaunace shi. Duk wanda suke sama sai su ƙaunace ka. To, ai kaga yayi ko? Alhamdulillah. Abu na 16, alfalah, zaka rabauta. Shine ce wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wannan shi ma mun yi shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Okay, ga wasu jerin ayoyi da nake iya tuno su. Sun zo da ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu. To sai ƙarshen kuma me? La'allakum tuflihun. Ina iya tuno su guda bakwai. Guda bakwai. A suratu Ali Imran muna da guda biyu. Okay. A suratu Ali Imran guda biyu. A suratu Tauba guda biyu. A suratul Ma'ida ke guda biyu. Ba mun samu huɗu ba kenan, 2 plus 2 4. To sai mu je suratul Anfali guda ɗaya. Suratul Hajji guda ɗaya. Shida kenan, sai suratul Jumu'a guda ɗaya. Okay, duka zubin ayoyin iri ɗaya ne. Ya ayyuhal ladina amanu, to mu fara in zan iya tunowa guda bakwai. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ce kar mu ci riba ba. To amma yanzu hanyoyin riba ne, yanzu kusan kullum ka buɗe waya sai ga wata hatsabibiyar mata, hatsabibiya, wai boro kaza in ka kai boroyin kaza za ka kawo kaza, boro kaza, eh, sai lalata shi ba mu. Za ka ga talla kenan dai, boro kaza za ka dawo da kaza da interest kenan. Kuma ga OPay misali da bankuna, ka ake kuɗi za ka dinga interest yana hawa kai ku. Na je a ɗan gyara man OPay, wani ya ce a kai ba ka so. Wai wani Alhaji shi kawai yana sa irin kuɗi mai yawa ɗin nan ne, amma ce ya sa miliyan kaza. To OPay za su dinga bashi mai interest duk kwanan duniya. Wai da wannan kawai yake cefane. Da shi yake cefanen gida ba. Da interest yake cefanen gida. To wallahu musta'an. An gane me nake faɗa? Da interest riba yake ci, yake cefane, yake ci, yake ciyar da iyalan shi. Daga aiki ne babba. Interest yayi yawa. To Allah ce mu ji tsoron Allah za mu rabauta. Na biyu, Can ƙarshen sura, ayan ƙarshe ma, ya allazina amanu, ya allazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wattaqullaha la'allakum, kaga kenan wattaqullaha la'allakum tuflihun, ashe karatu ne mai yawa. Sai mu je suratul ma'ida. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Sai aya ta 90 ina iya tuno ta, ya ayyuhal ladina amanu, har kan shaye-shaye ne. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ku nisanci shaye-shaye mana dan ku rabauta. To kaga yanzu ana so a haukata mana samari. Wallahu musa'an da yawan shaye-shaye. In za ka tara samari majiya ƙarfi, to sai ka ga percentage mai yawa suna zuƙa. Yanzu kana so ka gane kawai ka ɗan bi bakin titi, ka ɗan je wajen shagon Malam Umar, ka ɗan zauna gefe-gefe. Wannan dandazon, to sai ka ga mashaya suna da yawa wurin. Yau ka bi t-shirt t-shirt, za ka ga mashaya suna da yawa, kuma su ne ma'aikatan. To kuma Allah ce mu nisanta mana, to me yasa mu ba mu da hankali? Maybe sai ya samun iyamur guda ɗaya ya zo ya haukatar muku da yara 100. Iyamuri ɗaya ya haukatar muku da yara 100. To kaga samarin ku 100 mahaukata ne, kwakwalwar ta juye. To wace al'umma ce wannan kenan? Kaga al'ummar da za a mata kabarori guda huɗu ke, matacciyar al'umma ke. Ta yadda su kuma nasu yau sun shiga gurare daban-daban, naku kuma suna cin kangwaye. To kaga ya za mu fito mu wannan annoban shaye-shaye, maza su yi, mata su yi, manya su yi, har yanzu ƴan ƙanana fa sun shiga layi fa, ƴan ƙananan yara fa, ƙanana fa, za ka ba wani yaro ba ne can can, amma ƙaramin yaro shi ma ya zuƙa fa. To yanzu mun samu biyu na suratul ma'ida ke. Sai na biyar suratul Anfal, ya allazina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Biyar kenan. Sai na suratul hajji, ya ayyuhallazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum wa fa'alul khaira la'allakum tuflihun. Sai na ƙarshe na bakwai suratul jumu'a. To amma na suratul jumu'a shi ne ɗan bambanta kaɗan. Ya ce ya allazina amanu, sai aka samu aya, sai aka je aya ta gaba. Mana aya ta 10 sai aka je aya ta 11. Ya allazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. To fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. To kaji dai a ciki akwai wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku ji tsoron Allah dan ku rabauta. Wanda yake buƙatar rabo kaga sai ya ji tsoron Allah, wanda ya ga baya buƙata kuma alhamdulillah. Mu zo mu tsaya na shirin. Oke, as-sabi'ata ashara Nailul wisali wal qurbati. Zaka samu tsanin da zaka kai gurin Allah da kuma kusantan Allah mai girma ɗaukaka. Oke, wajen hadayan nan da layya, ba zo immediately Zulhijja ya kama, zaka ga an fara yawo da me? Kafin ma ka ƙarshen wannan watan da aka ga ana ta yawo da raguna. To kaga yan capacity za su baza capacity, alhamdulillah. Ya capacity yake? Shine ya sai rago mai ƙaho manya-manya, wanda yara ma aka ga sun zo sun zagaye ragon suna kallo. To haka Allah yake buƙata ne? Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. A'a, ga wani hanya mai sauƙi, amma duk da cewa mu a gurinmu magana ne surutu ƙanana ƙanana. Yanzu rago ya fi ƙarfi na, to sai akuya mana. Ce haba Alhaji, haba Alhaji, ai kai haba Alhaji, haba ai ka fi ƙarfin akuya. A'a, Sai ka ga mu musamman Bahaushe, kuma Bahaushe da yake cikin birni, shi ya fi yin layya da menene, kamar mutanen Jos ya haka rago. Wani in yayi da tinkiya zai gama ya yi layya ne. To a ce ka yi da bunsuru, ce la haula, wannan ya zama bai rabe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A a a ko a ce yanzu matarka ta haihu, ta haifi namiji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anil gulami shatani, haka lafazin hadisi ya zo, namiji a yanka mai shatani, akuyoyi guda biyu. Wa an jariyati shatun, mace sai a yanka mata akuya ɗaya. To sai ga Allah ya hore maka, sai ka an maka haihuwa namiji, sai ka je ka siyo akuyoyi guda biyu. Yanzu ko a gidanka ko a gidana the same. Eh coach, ya za a ce? Wallahi wata tana ganin dama dama ka ce wallahi sai ka mayar da akuyoyin nan, wallahi sai ka mayar. A ita kaga jahila ce, bata san manzon Allah ma ya ce me akuya akuya manzon Allah ya ce. Da ma kaga mu kamar mun dora ma kanmu sai a ce a lalle sai rago. Oke, a dama ni yadda nake gani sai a ce idan namiji ne sai a sai rago, alhamdulillah. In mace ce fa sai a sai tinkiya. Ce oke, amma ka ne nasin yake kuwa? A ba haka nasin yake. To almuhim yanzu ko na yanka akuya ne ko bunsuru ne ko rago ne yau ko ma menene, daga nan har ko saniya ne, kai ko taguwa ne, raƙumi kenan, macen manya-manyan nan. To abin da Allah ke buƙata shine me? Walakin yanaluhu attaqwa minkum. Ba abin mamaki ba kai ka yanka taguwa, maybe a garin gaba ɗaya zaka ga masu soke raƙumi tsiraru ne. To me yanka akuya ma maybe tsiraru ne. To ba abin mamaki ba na yanka akuya sai mu wuce ka a gurin Allah. In dai tsoron Allah ya bi shi kenan, abin da Allah yake so kenan. Walakin yanaluhu taqwa minkum, kai dan Allah shikenan. Ka sai rago ya toto dan a faɗa, kaga shikenan kai baka cikin lissafi maki. Tsoron Allah ya yi ba. Ni ƙoƙari mu samu shi. Na 18, Nailul jaza'i bil mihnati. Oke, za ka samu kyakkyawan sakamako ta dalilin jarabawa. In ka ji tsoron Allah, to sai ka zama wani a gurin Allah. A kisan Annabi Yusuf, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ai wanda ya ji tsoron Allah, duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya haƙuri, to lalle Allah baya tozartar da ladaddakin wanda suka kyautata ba. Kuma ka duba tun farkon tsoron Allah, tsoron Allah. An wurga shi a rijiya, sun ɗauka ya mutu, an mayar da shi bawa, an kulle shi. Amma daga ƙarshe kuma sai Allah ya zama da shi minista. At-tasi'ata ashara, ke in ka ji tsoron Allah akwai qabulis sadaqa, sai Allah ya karɓa maka da sauran ibadunka gaba ɗaya. Okay, wannan babban darasi ne a nan. Allah ya ce mana kisan yayan annabi Adam, watlu alaihim naba bani Adam bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Kawai yanzu abin sani kawai Allah yana karɓa daga masu tsoron shi kawai. Yanzu mun yi azumi, masu tsoron Allah kawai Allah zai karɓa azumin su. An ta sadakoki, to mai tsoron Allah ne kawai. An ta tahajjudi, alhamdulillah. In ka ji tsoron Allah sai Allah ya karɓi naka, wanda bai ji tsoron Allah ba kuma Allah ya fatali da nashi. In za a tafi aikin haji, wanda ya ji tsoron Allah kawai sai Allah ya karɓi nashi, wanda bai ji tsoron Allah ba kuma sai Allah ya fatali da nashi. Za ka ji masu tafiya aikin hajji kowanne da manufofin shi. Wani zai tafi kawai don ya sa haƙuri. Ce a wani ana sauka a Madina, wai da Allah ina ake sa haƙuri? A'a, to ka bari a fara aikin hajjin ba. Ba a sauke ma kaya cikin hotel ba, wai a ina ake sa haƙuri? Ce a to wani kuma kawai zai je ya ɗauko hotuna ne.
Wa'in shi dai ba zai ɗauki hoto a Makka ba, Madina, to a fasa ma zuwa aikin hajji. Ya Alhaji, Alhaji mai capacity ke. To in sani fa, Allah yana karɓar masu tsoron shi ne kawai. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. To 20 20, as-safa was-safwa, tatattu zaɓaɓɓu su ne masu tsoron Allah. Oke, fa innaha min taqwal qulub, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub, wancan kenan, walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Nan kuma fa innaha min taqwal qulub, wanda yake girmama sha'ir dinillah, wanda yake girmama addinin Allah, to fa innaha min taqwal qulub. Allah ya zaɓe ka cikin zaɓaɓɓu. To maybe sati mai zuwa sai mu kammala guda 10 kenan. In akwai ƙari kuma maybe sai mu topic. Yanzu dai malam ya kawo mana guda 30 ne a nan. Alhamdulillah. Littafi mai kima sosai. Irshadul ibad, shiryar da bayi, lilisti'idadi li yawmil ma'ad, mi tanadi dan makoma. Gaji wa'azozi masu kima sosai. Masu kima, alhamdulillah. Wasu a can suna ba da shi sadaka, waqfun lillahi ta'ala. Irin wannan littafin waƙafi ne kawai. Alhamdulillah. Allah mai girma da kuka sa mu dace fi duniya al-akhirah. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.